A cikin watan Yuli na shekarar 1943, an yi fari mai tsanani a ƙasar Lafai. Saboda haka mutanen Gulu Batsa suka taru a gidan babban bokansu ya buga musu akokari. To, wai sai akokarin ya ce, abin da ya sa ba a yi ruwa ba don kun bar kabarin uban dagacin Batsa a kangon garin da kuka tashi ba ku yi masa ɗaki ba. Suka je suka yi abinci, aka dafa giya, suka kai kabarin, suka yi al'adunsu, suka kuma jinke shi. Kun san an ce Ubangiji maji roƙo ne. Kashe gari sai aka yi ta ruwa. Yanzu har sun gaji da ruwan don ya yi yawa yana ɓata musu shuke-shuken ƙore da suka yi. Ƙore kuwa ba su son ruwan sama da yawa. To ko yaya za su yi? Ko rushe ɗakin nan ne za su je su yi, gama ƙore a ƙasar nan babban ciniki ne. Har wanda ba shi da gonaki na ƙore akan ɗauke shi kamar matalauci ne, in ji Salihu Lafai,